Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akramakallahu, suna na Adam Sadiq Ambassador.
Na'am.
Yawa. Malam Abubakar ne S Fulani ko?
Eh, suna na Abubakar Siraj Ɗandago, wanda aka fi sani da S Fulani.
Na'am, akwai sanarwa da muka samu yanzu a social media na rasuwar Aminu S Bono, wanda kuma an ce mana kai ɗaya ne daga cikin 'yan uwansa. To kuma daga baya sai zamo an samu wasu rubuce-rubucen suna ta zuwa cewar ba bai rasu ba, dogon sumayi, yana asibiti, yana cikin wani yanayi da sauransu, kuma gashi da yawa kafafen sadarwa ma sun sanar da rasuwar. To shine muka ce bari mu bincike na kusa da shi mu ji menene hakikanin gaskiyar magana.
To, kamar yadda ka faɗa, ni ɗan uwansa ne, kuma ni ne autansa a maza.
Na ma'ana dai kamar kai ƙani ne a wajen shi ma kenan.
Ƙani ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi.
To.
Kuma Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa. Yadda Allah ya tsara rayuwa, in ya halicce mu za mu koma gare shi. To Malam Aminu lokaci yayi, sai dai mu masa fata Allah ta'ala ya haɗa shi da masoyinsa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To Malam Abubakar, abin ya yaɗu sosai, al'umma suna cikin alhini da juyayi. To kuma saboda yanayi na yanda ake sakin maganganun, wasu kan ce haɗari yayi, wasu kuma suna cewa wani abin da ana ta rarraba maganar rashin lafiya yayi ko kuma dai ajali ne kurin wanda Allah ya kashi.
To ai idan ka ce ajali, ai ka riga ka gama magana. Shi ajali idan ya riga yayi, ko da lafiya ko ba lafiya, ko hatsari ko ba hatsari ba, to dole a amsa kiran Ubangiji. Amma dai abin da nake tabbatar maka shine ba hatsari yayi ba, domin da kansa ya tuƙo mota ma ya kawo kansa gida. Suka zo gida, kuma bayan ya shiga gida kuma Allah ya sa ciwon ciki ya turnike shi. Nan yan uwa da suke kusa suka yi yunƙurin su kai shi, musamman makota, su kai shi asibiti, asibitin da yake nan wajen Samegu. To kuma kafin ma a ƙarasa, Allah ya karɓi rayuwarsa, ko kuma in ce bayan an je ba a ɗauki lokaci ba Allah ya karɓi rayuwarsa. Dama tun ana yi masa gwaje-gwaje yake faɗa cewa shi fa lokacinsa ya yi, amma daina gwaje-gwaje. Kuma a cikin haka Allah ta'ala ya karɓi shahadarsa, domin yana kalmar la ilaha illallahu, yana kuma kiran sunan masoyinsa Annabi Muhammadu Muhammadu Rasulullahi, Allah ya karɓi ruhinsa. Yana ciki na ciki na, kuma daga baya ya yi kalmar shahada ya koma ga Allah subhanahu wataala.
Allah Ubangiji ya karɓi uzurinsa ya ba da haƙuri. Muna taya yan uwa gaba ɗaya juyayin wannan babban rashi da aka yi wa masoya manzon Allah
sallallahu alaihi wa sallam. Gaskiya ne.
To jana'izar ya za ta kasance kenan?
To bayan mu an kira mu mun je, kafin mu je ma Allah ya karɓi rayuwarsa, muka ɗauko shi a mota muka taho nan gida, gidan mahaifinmu kenan, nan ɗan ɗago kenan, nan cikin lokon Gawo. To kuma a nan za a yi jana'izar tasa insha Allah ta'ala gobe ƙarfe 8:30 in Allah ya so yadda.
To Allah ya karɓi uzurinsa.
Amin, saboda amin Amin ya rabbi.
Allah ya bada haƙuri.